Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja.
Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda mukan gayyato ƙwararru daban-daban ta fuskokin da suka hada da siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, noma da kiwo, kasuwanci da makamantansu, har ma da sarakuna domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi cigaban ƙasar mu Najeriya, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. A yau dai rana ce ta Talata, 3 ga watan Janairu na wannan sabuwar shekara ta 2023, wanda kuma wannan shiri shine shiri na farko a cikin wannan shekara. Sannan kuma shine yau 10 ga watan 6 na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa na zuwa muku ne daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma a halin yanzu ana iya ganin mu ma kai tsaye ta kan wato yanar gizo. Sannan akan iya duba shirye-shiryenmu kuma a shafukan Facebook da Twitter da kuma YouTube, wanda duka dai za a lalube mu a kan Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja. To kamar yadda muka saba, a yau a halin yanzu mun wato karɓi bakuncin manyan 'yan siyasa guda biyu, duka jigogi daga bangarori daban-daban. Daga nan dama na akwai Kaftin Yahaya J Umar, wanda wato jigo ne a cikin tafiyar a jam'iyya mai mulki ta APC, wanda ke shugabantar wato wata cibiya ta goyon bayan Kashim Shettima, Tinubu Kashim Shettima, a wato grassroots awareness a nan arewa. Sai in ce a Kaftin, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Malam.
To madalla. To sai daga nan haguna kuma akwai Honorable Aminu Mako, wanda dan majalisa, wato dan takarar majalisar tarayya ne daga jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato a zaɓukan da suka gabata na fidda gwani, kuma jigo ne shi ma a bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda shi ma ya saba shigowa gidan namu. Honorable, barka da shigowa.
Barka da yajo.
To barka da. To a yanzu bayan gabatar da bakin kuma za mu tsunduma kai tsaye, saboda mun dan dora waɗansu mintoci da ya kamata a ce mun fara shirin tuntuni. To a halin yanzu kai tsaye bari in fara da kai a Captain, wanda kuke kan madafun iko a halin yanzu, kuma kake hankoron ganin Tinubu da Kashim Shettima sun cimma nasara, watakila saboda Kashim Shettima ya fito daga yankin da kake. Amma dai fara mana shimfiɗa akan dalilai, don maudu'in namu shine duba akan manufofi da wato da suka shafi waɗannan jam'iyyu guda biyu na ganin cewa sun shimfiɗa mulki a Najeriya a 2023.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai mun gode wa Allah, gashi mun zo za mu yi magana kan abin da ya shafi Najeriya, wanda kuma shine kasanmu ta gado, wanda duk wani gadaranka ci gaban Najeriya shine ya kamata ya zama kan gaba.
Eh, gaskiya.
To, kamar yadda kake magana kan siyasa, siyasa dole shi ko da yaushe ya kamata mu dinga kai hankali nesa. Duk da ma kana da son abu, sai ka dubi wasu parameters da yake tafiya, kamar yadda ka maganan manifesto da sauransu, ko ba ka ba? To, kaga one, kamar yadda ko da yaushe nake fara, political reason, dalilai na siyasa Shine number one yake kawo hanyar wa za a zaɓa, waye za a bari a sama. Misali, in aka zo kan ƙasa na national gaba ɗaya. A Nigeria kowa ya sani cewa in ka dubi a misali incumbency, power of incumbency, kamar yadda ka ce mu ne muke kan mulki, ko ba ka ba, shi ma zai taimaka ma APC wajen cin nasara a zaɓen da zai zo.
To, kamar yadda wasu ke zargin cewa duk jam'iyyar da ke kan mulki tana ƙoƙari ta ga 'yan sanda da jami'an tsaro da sauran abin nan ɗin tsaro ta yi amfani da su wajen cimma manufofin zaɓe, watakila wasu za su yi tunanin haka.
Eh, to wannan ɗin ma yana nan, amma kuma ba sai ba wannan ba, ko ba ka mutumin da yake da makulli da sauransu wanda yake juya al'amarin ƙasa na yau da kullum yana da fifiko sosai
sama da wanda ke ƙasa.
Sama da wanda ke ƙasa, sai dai idan akwai wa'ansu problem wanda ya jawo mutanen ƙasan suka nuna cewa wannan saman ba shi suke so ba a wannan lokacin.
To yanzu baka ga kamar lokaci
Eh, yanzu ba a zo wannan lokacin ba, ba a zo ba. In ka dubi abin da ya faru lokacin zuwan Buhari, ko ba ha, shi Obasanjo nan da PDP kanta ba arewa ba ne ta yi ta ne?
Haka ne.
Arewa ta yi PDP, ta mata riga. Obasanjo yana prison, aka je aka ce ka zo. Arewa ne ta ɗauko shi ta ce za a sa kayan. To kaga ra'ayin ya nuna cewa wannan mutanen suna so su ca wannan mutumin. Kaga ba nasu ba ne, ba Bahaushe ba ne, ba Musulmi ba ne, yana ma kurkuku, kuma dan arewa ne kulle shi a kurkuku, aka ɗauko shi aka ce ka zo ka zo na ka tayi takara. Aka yi zaɓe, Yarabawa su Tinubu nan duka har yau ba su zaɓe shi ba, amma arewa ta sa shi.
Yanzu kuma shine kuke so ku sake ɗauko wani daga kudu?
Eh, ba wai an muna so ba, ai sun mana mu ma akwai dalili ai.
To.
Lokacin kamun Obasanjo ya zo da muke magana, arewa take ta mulki soja shekara 10 sha nawa. Abinda kuma ya sa aka ta rikici cewa ba a son soja, ba a son soja, su waye suka yi ihun ba a son soja? Yarabawa ne. Har suka sa sojan bai samu zaman lafiya da yake so ba.
Kuma sojan ne ya soke zaɓen Abiola dan su wanda ake ganin Lalashe zaɓe.
kuma dan mu ne. Dan mu ne, kuma ana so mu zauna tare, ana so mu zauna tare.
Shi yasa aka ɗauko Obasanjo.
A maganin wannan.
To tun da kayi wannan shimfiɗan, bari in je ga Honorable, in muka dawo sai ya zama ka ɗora a kan inda ka tsaya. Honorable Aminu Mako, Kaftin yana nuna cewa Najeriya bata kai wannan matsayin da za a ce 'yan ƙasa sun shiga wani irin yanayi ga gwamnatin da take kai na neman canji ko ta halin kaka ba. Ka yadda da wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kaftin, ai ina gani kuskure ne ma ka ce wai yanzu Najeriya, al'umman Najeriya wai bata kai ba a kai lokacin da za a ce wai an gaji da jam'iyyar APC ba. Wannan kuskure ne. Saboda Ai daga angle ɗin da ka duba, matsaloli sun faru.
To ta ina kuskuren? To ba mu
A rashin tsaro da kuke maganan lokacin da aka yi lokacin Goodluck da ya sa aka bada mulki, an yi rashin tsaron da ya fi wannan lokacin yanzu haka. Yunwa da ake fama da ita da talauci ta linka tun zamanin da aka ba, tun kafin a bamu independent. Ba a taɓa samun yunwa da tashin hankali irin wannan lokacin ba. Mudun shinkafa nawa kake sayan shi da? Buhun shinkafa ma gabaki ɗaya nawa ka sayi shi da? Lokacin da Goodluck ya bada mulki an sayi buhun shinkafa 7,500 ta gwamnati.
A ba 12 ba, ya kai 12 fa inda Jonathan ne. Sai dai kamar lokacin 12,000.
Bai kai ba. Bai kai ba.
Bai kai ba ko?
Bai kai ba, 7,500 take.
To.
Amma yanzu ta gida da aka bada kuɗin ƙasa aka bada aka ce a noma, nawa ake sai da ita? 40,000 da wani abu, 38,000, 40,000 da wani abu. Ta yaya?
Wato kana jin an kai
Mutum nawa a ratio in kai rating ɗin talaucin da ake fama da shi da wancan lokacin, ka san cewa ba ka haɗa lokacin PDP da yanzu. A yanzu an samu kiyasin da aka yi, ana da matalauta a Najeriya ya kai kashi 70 da wani abu Na al'umman Najeriya ya kai kashi 70 da wani abu na matalauta. Ta yaya? In kai magana sai ka ji sun ce wai sun yi Anchor Borrowers, sun yi wannan, sun yi wannan, sun yi duk policyn nan. Kullum ina faɗa, duk policyn nan da suka yi, shi mai girma shugaban ƙasa ya yi abin da kyakkyawan niyya, amma bai san na waɗanda suke zagaye da shi ɗin ba, su kuma su ne fitinan ba, su kuma sun yi abin ne domin azurta kansu.
Su azurta Kansu. To amma wannan matsala fa ana gani ta duniya ce gaba ɗaya. In kana maganan hauhawar farashi da matsalar tsaro da waye, ya kamata a yi, in za a yi musu adalci, a kalli duniya ɗin da matakin da ake kai.
Ai duk ko da duniya take fama da shi, ka gaya min, ai ƙasashe muna da su, akwai ƙasashen Afirka zagaye mu, muna Afirka, akwai ƙasashen Afirka da ba su kai mu ƙarfi ba.
Amma kuma sun fi mu walwala.
Amma kuma sun fi mu sanin yadda za su tafiyar da tattalin arzikin, yadda zai stabilizing da yadda economic situation yake a ƙasa. Tsaron da muke fama da shi, ai mun san hanyoyin da ya kamata a yi, amma har yanzu ba a yi ba. Shi tsohon soja ne kuma captain, duk waɗannan duk ya san su. Shi wanda ke saman ce mana ya da ai kaf zai sa uniform ya je Sambisa. Ai akwai
Amma ya yi ƙoƙari a gabas ta a arewa maso gabas in ana maganan Kai kanka zaka
Kai ɗan Gombe ba.
Ya yi ƙoƙari.
shaida bom lokacin nan da
Ai baka ji abin da na ce maka ba? Kowane zamani da nashi kangin zuwa yake yi. Lokacin Goodluck an zo da wayan, amma ba lokacin Goodluck aka zo da shi ba. Abun ya fara tun zamanin Yar'adua.
Yar'adua.
A gargashin PDP kenan.
Shi ya zo ya inheriting. Kuma a lokacin iya ƙoƙari an yi, kuma duk wanda ke cikin gwamnati ya san menene ake nufi a lokacin da Boko Haram. Shi Kashim ɗin ai yana gwamna a Maiduguri. Mene ya taɓuka wa 'yan Maidugurin? Me ya yi na dakatar da Boko Haram ɗin? Shi yana daga cikin wanda suka ƙara fuelling ɗin Boko Haram ɗin.
A'a, kuma?
Ba shi ya sa aka kama su duka, aka ji aka bindige su, aka abin nan ɗinsu.
A wannan kuma SARS kake magana, Modu Sheriff, Ali Modu Sheriff, ko har shi ma?
A'a, Kashim ne.
To bari in muka koma kan, bari in koma kan shi captain, da yake kasancewar ka fito daga Borno, Yobe, wannan yanki, yaya abin ya kasance tsakani da Allah a lokacin Kashim Shettima?
Shi yanzu dai yana kasan shi ɗan
Na san dai akwai civilian JTF da ya yi ƙoƙari ya asasa, wanda kuma ana yabawa ƙoƙarin wannan wato ƙungiya wacce ta kawo sauƙi ƙwarai da gaske, har ana ga fiye da ma tasirin da soja suka yi.
Eh to, ka gane ba, misali ba, maganar security kamar yadda aka yi na North East, da farko su mutanen garin suka ɗaure gindi a abun. Yara suna yi, ba wanda ya damu, ba wanda ya kula, ana ɗaure musu gindi har suka fara. Bayan an kashe Muhammad Yusuf, kuma lokacin SARS ne, lokacin SARS aka kashe Muhammad Yusuf, sojoji sun kama shi suka ba da shi a police. Police after some time aka ce an kashe shi. Ba shi ne aka zo aka yi board of inquiry na commissioner of police na Borno a lokacin. Then sojoji kuma suna ta attacking soja. In aka kore su, sai su shiga cikin mutane. Akwai abin da muke ce mishi human shell. In sun shiga cikin mutane, soja kaga ba zai saurin harba ba.
Sun saje da
In an harba kuma, human right ya kashe mutane da sauransu. So damages ko.
Collateral
Sai aka zo aka ce to, in dai haka ne, su su cire mutane. In ba za su cire ba kuma fa, za a yi da su. Da aka zo, sojoji suka fara attacking su back. In kun musu suka kuka shiga cikin jama'a, a buɗe wuta jama'a. Sai suka fito suka ce, kai, wannan yaran ban mu nuna su ba fa, mu ma mun shiga cikin damuwa. Ka gani ko? So kowane irin security sai community sun yarda kamun ka samu wani damuwa a kasansu. Su da sai da hannun su community. In aka yi sa'a, Community, in ba a sa ba ma community.
To amma baya ga wannan ƙoƙari na civilian JTF na community da kake magana, akwai wani yunkuri, ƙoƙari da za a ce Gwamna Kashim Shettima a lokacin yayi?
Ya yi mana da yawa mana. Yanzu misali ba, lokacin da aka ce almost wani how many local government na Borno suna hannun Boko Haram, lokacin suka yi declaring caliphate nasu ko, a wannan lokacin ai gwamnan Borno Kashim ya zo ya samu Goodluck, ya gaya mar cewa sojojin Najeriya ba su da kaya, ba su da kuma, they are not motivated ko. Goodluck ya ce mishi, ah, dan an barka a Government House. Wani abubuwan ya kamata, akwai abubuwan da bai kamata a yi maganganun su da yawa ba because they are top secret. Maganan Boko Haram a wannan lokacin, mu a idon mun ga yadda an yi ɗaɗɗaure a igiyan.
Yanzu kuma an kasa kwancewa.
An kunce mana.
An kwance ko?
Me ake so yanzu? Yau ni dukan mu nan mu faɗi gaskiya, daga ina muka taso? Daga North East.
Duka yan North East ne.
Ya muke ciki da? Wannan ba sai an gaya mana ba. Da mun isa mu yi tafiya ne a wannan yanki?
To mu dawo Sauran bangarori na Najeriya.
ba kamar na da ba. To idan ka dawo gefen A lokacin da muke PDP ne, ya kamata mu ganewa North East condemn plan din da aka yi, condemn nasu za a yi.
maganar tsaro.
Na so ku gane wannan magana. Wasu abubuwan da ya gudu ba masu a tura mutum ya wani maganganu, condemn ne fa. Ka gaya mu wani state ne a North East ake zaman lafiya a lokacin PDP da ake Goodluck ko? Ka gaya mun ɗaya. Now North Central, Plateau, tun 2008 ake ta rikici ko, under Jonah Jang, under Dariye ko. Masallacin Idi, kun manta cewa ana a'a wasu abun in aka dinga tattaɓowa.
Duka kana nufin PDP take kitsa waɗannan
To under PDP ko ba ita take kitsawa ma, under ta ne. Yanzu magana da kake magana yunwan Buhari, kai baka je noma ba, ka ce Buhari saboda Bari tukuna mai magana.
Noman ta ina za ka shiga noma?
Yunwan nan da kake magana, North East da mu muke ci da almost Nigeria ma a noma.
To me ya faru?
Daga Mubi, kasuwar Mubi is one of the largest ko. Potiskum cattle market is the largest in West Africa ko. A Baga, Bama, Monguno, kai kifin Baga kawai duk kasan nan ana ci da shi, ko ya sani. Wannan hanyar Gombe nan misali, na daga Gombe za ka shiga Biu, za ka shiga har Maiduguri, tireloli ne suke wucewa da lokacin military. Amma da aka zo lokacin under PDP, hanyar nan har gobe an gyara ne? In ba mu sani kwanan nan ba da Buhari ya hau, wannan hanyar is a dead trap under the PDP. Kun yi mutum PDP nawa a Gombe? Ga wanda ya tafi kwanan nan, Shetty, former accountant general ko, an gyara hanya? Rashin ayyukan state government da local government shi kanshi yana kawo insecurity because su ne kusa kusa da mutane. In ka dubi tsarin mulki, ko ba ka ba, kowane state da Buhari an ba ta allocation nata, ba inda aka rage. Me kuka yi a jama'anku?
To eh,
In ka ce taki ne, in ka ce garman shanu ne, in ka ce mota alamanke ne, in ka ce tractor ne, akan wa yake pes? Lokacin muna ƙasar nan muna yara mun sani state government full taki, store store a cike. An ba ku kuɗin, Buhari sai zo ya yanka wuyan ku ne ko yaya? Tun da ya baka, kamun ka hau ba gaya mutane abin da za ka yi ba ne? Ka ce in ka hau za ka yi kaza, za ka at the state level first, kuma an baka allocation naka full.
To bari in koma kan zuwa ga Honorable Mako. Koyaushe APC ta ɗauko bayanai za ta ce PDP ta lalata ƙasar nan, PDP ta lalata ƙasar nan, wanda kuma kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka guje wa PDP ɗin a wancan lokaci, daga baya kuka koma. Shin babu ƙamshin gaskiya cewa mulkin da PDP ta yi a baya ɗin na kama karya ne?
Ba zancen kama karya a mulkin PDP. Wato dalilin da ya sa lokacin muka bar PDP muka koma APC, kasan ita demokuraɗiyya daman ba a yi ta domin jam'iyya ɗaya ba.
Haka ne.
An yi ta domin jam'iyyu da yawa, kuma ana yi ne domin a gwada a gani, a gwada a gani, da haka ake cin gaba. Wannan in ta yi, in wannan jam'iyyar nan tana ganin gazawan wannan, In ta hau, ita kuma za ta gyara, ta ga ya za ta gyara. Ita ma in an sauke ta, wata tana ganin ya za a yi ta in ta hau ta gyara. Haka ne da amfanin demokuraɗiyyan kenan. Da muka koma APC, aka gina APC da mu, aka zo aka kafa gwamnati a 2015 da mai girma shugaba Muhammadu Buhari ya zo. An yi tunanin cewa Buhari irin mutumin da muka sani ne da mutum mai zurfin tunani, mai ƙwazo da iyawa da sanin ya kamata.
Zai gyara
Da ya zo ya hau, tadda ya wata 6 zuwa 7 bai ma fitar da cabinet ɗin shi ba ma tukuna.
Bai yi naɗe-naɗe ba.
Ba abin da ya nada. To a lokacin mutanen Najeriya suna ta tunanin cewa wannan in ya tashi, in ya yi, zai yi abin da a cikin ƙanƙanin lokaci Najeriya za ta tsaya da ƙafafuwanta, saboda ana ganin ai ya riga ya gama nutsuwa, ya gama karantar duk wani lunguna-lungunan da ya kamata zai gyara. Da ya tashi ya kwaso su, hada gawawwaki aka zuba a cikin cabinet.
A to wannan ai kuskure ko a Amerika akan yi, ba a san watakila mutum ya mutu ba aka kawo sunansa.
A tsaya mana. Ta yaya za ka yi kana mu shugaban kasa yanzu kai a gidan nan an nace ba ni sunayen ma'aikatan A'a, a'a, Ai in kana magana ba jiya ya mutu ba fa, wai gawakin ba jiya suka mutu ba, ba shekaran jiya ba, sun mutu ne shekaru da dama.
To ai gidan nan sun yi kaɗan ai a Najeriya ake magana.
So ai ya kamata daman tun kafin ka hau kujera kana da blueprint, ka san me za ka zo ka yi, ka san menene ƙasar take ci gaba. Amma ba wai tunaninka ya tahallaka cewa ta Najeriya na nan ko ƙasar ka na nan a ta shekara 1982 da ko da ɗaya da ka bari ba, suna nan a hakan haka ba. Bai yiwuwa, ba haka ake ba. Kullum kana tafiya da zamani da abin da ke tafiya, kana da search, kana ganin menene canjin al'amari, ya za ka yi ka gyara in ka hau Allah ya baka dama. Abin da ya kamata kenan. To da ya zo bai zo da wannan blueprint din ba, ya zo da jin haushin kawai ya a kau da gwamnati. To da aka kau, muna cikin tafiyan sai muka fuskanci cewa a'a, ai inda direction din da ya kamata a bi ma a gyaran ba ma nan ake ba, an juya wa gyaran baya ne, ana tafiya ta baya baya. To dalilin da ya sa kenan muka kira, muka kira, muka kira, mota ta ƙi juyowa, ko hon babu, sai muka sauka, muka ce fa gwanda mu koma can baya.
Shi yasa kuka sauka.
Wancan da muka bari su sun fi ganin alƙiblan da fico ɗin ƙasan yi nan da za a je. To dalilin komawan mu jam'iyyar PDP kenan. Kuma kowa ya sani, duk ɗan Najeriya in adalci zai yi, in ka zo ka saka jam'iyyar APC da PDP
A sikeli.
A skeli, kai ka san ba za ka auna su daidai ba.
To wacce ce za ta
An ce shekara 18 muka yi, shekara goma 16 muka yi muna mulki.
Sha shida.
Alhamdulillahi mun yi mulki, kuma alhamdulillahi daidai gurgudu duk wanda ke Najeriya ya amfana da demokradiyya. Wannan wayoyin nan da muke amfani da su, da wannan abin nan din da na sadarwa, da waɗansu abubuwan ci gaba na zamani da ake yi da su, duk a lokacin PDP ne.
Duk a lokacin
In kana maganan wai ƙarin sanayya da tattalin arziki da haɓakar ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin PDP ne. Shekaru nan guda 8 da aka ba wa aron mulkin wa APC, barnan da aka yi da ƙiyasi da aka yi na barnan mutum ɗaya, in ka sa shi a sikeli ya haure abin da ake cewa PDP ta yi a shekara 16.
Har da Diezani, ministar man fetur da sauransu. To bari honorable mu dan numfasa mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli yadda kowane gwani ya zarta wato dan uwansa, tunda yanzu mun tattauna matsaloli. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da wato gwarazan 'yan siyasa a nan da muke tare da su kai tsaye, wato Kaftin Yahaya J Umar da kuma Honorable Aminu Muhammad Makoto. Yanzu lokaci ne da za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba.
A dakace mu, muna nan tafi.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, kada ku shafa dai kuna tare da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin tafiya kuma hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da 'yan siyasa daga bangarori daban-daban. Akwai Kaftin Yahaya J Umar na jam'iyyar APC da kuma Honorable Aminu Muhammad Mako na jam'iyyar APC. To malamai, barkanmu da dawowa, na jam'iyyar PDP.
Yawwa.
Madalla. To kaftin, bari mu fara kallon ta yadda za a yi gyare-gyare. Ina ga kamar a wasu lokutan shi kansa ɗan takararku na jam'iyyar APC, Bola Ahmad Tinubu, yana nuna akwai inda za a yi gyare-gyare a cikin wannan tafiya idan ya samu nasara. Ta ina kai kake ganin zai ma karɓo wajen lashe zaɓen da kuma 'yan Najeriya su yadda cewa idan ya hau gyaran zai?
To alhamdulillah, kamar dai yadda ake ganin Buhari bai yi ba, Buhari ya yi. Duk Nigeria, kowane federal university ka je a Nigeria yanzu haka, sai ka samu aikin da PDP ta bayar tun 2010 ba a yi ba, yanzu duk sun gama su. Kowane ka je, kowane na baka wannan aiki.
Federal University.
Yes, Federal College of Education.
To ai ita ta yi su, Federal University.
Ya yi mana.
Ita PDP.
To ai ita ta yi, amma ai ba ka ba da aiki, kun raba kuɗin, kun zauna. Ko na wannan ya zo da bulalan shi, ya ce duk sai kun gama su.
Kuma an gama ɗin.
Kuma an gama dukkan Nigeria. Haka polytechnic, haka College of Education, haka College of Health, duk wani federal institution a Nigeria, ni na gaya maka da kaina, na je da kaina na research.
Amma ana ta yajin aiki kuma.
Yajin aiki magananta daban ne, daban da infrastructure. Yajin aiki, su malamai masu aiki su suke nema a basu abin da su ci, amma infrastructure, Gine-gine inda ɗalibi zai je zauna, kowane yara su faɗa mu ji.
Gine-gine.
An mana kwalta tun daga Maiduguri, Kano har Maiduguri. Shekara 30 za mu yi muna moran wannan abu.
Wannan hanyar.
Yes. Now hanya na tafiya nan gashi mun rena shi, kullum ana ta surutu zai zo. Ai ka je ka hau inda aka yi mana.
Amma ba za a gama ba dai, da wuya. A gama
Shi yasa muke son continuity. I'm taking you somewhere. Muna so continuity and consolidation. Abin da su Buhari ya je tsaya, ya zo ya karisa su.
Aka fara, a ƙarasa.
Akwai gas pipeline ana ja daga Aja Ekeke, daga Ajaokuta har zuwa Kano, wanda ana so a tafi da shi har wannan Mediterranean Sea, har zuwa Europe.
Har Turai ma.
That's a big deal. It's 2 point something billion dollars project.
Amma PDP ta fara shi.
Ta yaushe ta fara? A takarda ba. Buhari ya je China, suka zo na suka yi agreeing cewa China zai zo ya yi a hawan Buhari nan. A yanzu gashi na ana ta yi. Jirgin kasa yana zuwa da wannan pipe din, suka je su 'yan kasan Najeriya suka je suka bata hanyar ruwa, hanyar jirgin ya zo ya faɗi da shi. Yanzu sai soja ake ɗaura a mota ya bi da su. Wani irin ƙasa ne? Muna so mu ci gaba ne.
Mu 'yan Najeriya ba mu da kishin ƙasanmu. Wannan tun lokacin Sardauna ake saya wannan project din, yana cikin project na Sardauna, bai yiwu ba. Yau mulkin hawan Najeriya shekara nawa?
Yanzu Buhari ya yi.
What are we talking about? This is something that will help us forever and boost Nigerian economy. Rail line nan ana yi. Wannan su ne project da ake cewa ci gaba, ba wai infrastructure ba. A stomach infrastructure, kai na jin yunwa, kana jin yunwa, kai yanzu kana jin yunwa ne? Wait, kai kana jin yunwa ne?
Ina jin yunwa mana.
In shinkafa an ce yau buhu nawa ne ake sayarwa, baka saya ne? Waye ne mai kuɗi?
Amma akwai waɗanda
Ina zuwa,
Ba ni ba
ba sa saya.
ina zuwa ku gane.
Muna duba grassroots.
Ku gane grassroots din. Waye ne mai shinkafa? Ai grassroots ne mai shinkafa. Waye noma? Ina tambayan ku, waye ke noma shinkafan?
Noman ai bai wani.
Waye ke noma? Ko bai wadata ba, waye ke nomawa?
Masu kuɗi ke noma.
Talaka zai je ya sara ya cire buhu 10.
Masu noma masu kuɗi ke noma.
Bai taɓa riƙe 100,000 a rayuwar shi ba tun da aka halice shi, yana noma shekaru da shekaru. Yau har ya sai da su ya samu ya zama mai kuɗi. Su wa suka tafi Maka kwanakin nan? Yawancin manoma ne. Manoma an yi enriching nasu. Wannan kuɗin da muna kaiwa ne a Europe mu karɓo da su shinkafa. Ba ku san what we are taking local context. If in ba za ka gina kanka ba, za ka developing kanka ba, are you developing?
Ana maganar da na gaba akan gane zurfin ruwa. Wani lokaci Ko manyan shugabannin, har shi shugaba Buhari zuwa, kamar ba su nuna misali ba wajen cin shinkafar gida din da sauransu da ake.
Mun ji na gaba. An rufe boda ko? Now how many da ana so jirgi zai zo Apapa Wharf ya tsaya 3 months, ana so karar shinkafa shi da shi nan daga Badagry, trailer more than 200 za ta wuce cikin Nigeria, 200.
To a lokacin kuma shinkafar ta yi sauƙi.
Ko? Shine ai muna gaya maka illan kenan ai.
7,000 da
Dole ta sauƙi mana. Ha, the higher the supply, the lower the price.
The price.
Ko the higher the quantity, ko the higher the price, the lower the supply and the higher the demand. So an rufe wannan, yanzu mun dawo muna cin namu da da muka ɗauke shi banza. Da namu muka ɗauke shi banza. So yanzu an mai da mu masu arziki, mun zo muna gyara namu.
Duk da wahalan da talaka yake sha na sayan shinkafar da tsada to.
Ba wai wahala bane. Ina so ka gane. Ku gane wannan maganganu fa.
Bari in koma ga
Ci gaba ne fa.
To honorable, ka yarda da ci gaba a cikin wannan, saboda an rufe boda da gaske ne, kuma ana ta ƙoƙari a koya mana dogaro da kai ne. Wannan tsadar da kuke ta magana APC ta haddasa, ba daga daɗi, daga wahala sai daɗi ba, inda mun haƙura?
To ai Haji Umar, komai yana da tsari kuma yana da mataki. A lokaci ba a ce wai rufe boda babu kyau ba, amma akwai tsarurruka, akwai yanayi, akwai kuma matakai da ake hawa kafin a yi.
To wannan ba bi ba?
Ba bi ba. Farko, in kana so ka kulle boda, abinda na yi tunanin shugaba Muhammadu Buhari zai yi kafin ya kulle boda, zai yi odan kayan abinci kaman ton dubu kaza a ajiye. Na kulle boda, ga kayan abinci, a yi subsidizing din shi, a sayarwa mutanen ƙasa. Babu daga rana kaza zuwa na bada shekara 2 ko 3, babu wanda zai sake shigo da kayan abinci ko kaya kaza. Na ba da doka cewa su wane da wane ga aje a ba da kuɗi, za a yi noma namu, kafin wannan ya ƙare namu ya wadata a ƙasa.
Amma an ba da kuɗaɗen nan fa, an borrowers kawai bankin CBN.
Abin da nake so in gaya maka, ai komai na da nashi lokaci, mataki. Ka ce yau gidanka, ka ce yau na kulle ƙofa, babu wanda zai fita kuma Babu mai shiga, babu mai fita, kuma kana da mudun shinkafa uku a cikin gidanka.
Ba mai shiga.
Na kulle, babu mai shiga, babu mai fita, ba abin da za su yi. Yau in cokali ɗaiɗaya kuke dafa a gidanku, na ji kun yi adjusting ɗin, kamar yadda ke cewa stomach adjustment. Kai adjusting ɗin cikinka a mudu ukun nan da ya rage maka, kana auna da kofi ɗaya kofi ɗaya, kaga cewa zai ƙare da wuri, har ka dawo cokali ɗaya kake auna kana dafawa.
Ba dai zai kai ka
Wancan kuma bai riga ya shigo ba, wanda kake noma a cikin ɗakin naka bai riga ya shigo ba.
shigo ba.
Ya kake tunani?
Ko kuma in ya shigo bai wadata ba.
Ya kake tunani? Ga banditry, ga ka je gonan ma, abu noman ma a kama ka.
Kuɗin da aka baka na Anchor Borrowers ɗin ba zai ma biya kuɗin belinka da za a yi hannun kidnappers ɗin ba. Yana maganan Ajaokuta pipeline na abin nan ɗin nan.
Na gas.
Project da railway ɗin nan da Ajaokuta project ɗin nan da menene da ka sani din, duk abin da Buhari ya yi, kana maganan continuity, Buhari mun gode mai ya yi continuity akan abin da project din PDP suka yi. Wannan babu wanda zai ce maka bai yi ba haka. Amma in tabbatar maka, in har ka san menene Lagos, ka san waye Tinubu, ba za ka ce wai kana fatan wai ya zo wai shine wai next president din Najeriya ba.
Da zai ɗora daga inda.
A wannan project din da ake ci a arewa.
Me illar? To gaya mana meye ne.
Bari mai da kai lokacin PDP, lokacin Obasanjo, Abacha ya haƙa rijiyoyin mai a Maiduguri, haka ne?
A lokacin soja?
A lokacin soja, haka ne?
To ina rijiyoyin suke yanzu?
Suna nan ai. Abinda Obasanjo na zuwa ya ce wai bai da quantity man, bai da wani quantity da za a yi wannan, waste of resources ne da waste of kuɗi, aka kai sealing din shi.
Kamar an ce an fara dai ganowa cewa akwai mai a basin abin nan.
Ai duk Afirka, duk duniya babu inda ke da arzikin Lake Chad Basin.
Lake Chad Basin.
Ka faɗa ka duba.
A duk Afirka.
A duk duniya babu wanda ya kai wannan yankin Lake Chad Basin ɗin nan.
Amma haka Obasanjo ya kashe
Ya kashe wannan abun. Rijiyar man nan da ba aka haka a Gombe,
Da
Bauchi, Gombe, ina tabbatar maka in irinsu suka zo, billahi ladhi la ilaha illa huwa, ba a zuwa, ba a yin ta, an dakatar da ita saboda arewa za ta tashi. An ba da kwangilan yin port a Neja, seaport ya shewa rafin Baro, haka ne? An biya kuɗin, an yi komai, ina kuɗin, ina aikin? Sun kashe, saboda bai yiwuwa ana da port a Lagos. Su suka san darajan port. Kullum ina faɗa, sun san darajan port a Lagos. Bai yiwuwa arewa su sake yin port.
Amma fa shi wannan Tinubu da kake magana mutum ne da ake ganin ya ɗaga 'yan siyasa har ma a ɓangaren arewaci, ya taimaki mutane, ya yi abubuwa da yawa.
Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ai ba shi kafin ya ɗaga a arewacin su suka ɗaga ko arewa. Duk wanda ya san cewa duk hada maganan siyasa, arewa su suka fara ɗaga mutane. Kudu da abin nan ɗin tun zamanin su Sardauna an san da wannan. Amma menene, mu kullum nakan gaya mutane, mu ƴan arewa, mu yadda ake ce mana cima zaune, mu cima zaunen ne, kuma mu munafukai ne, ba ma son gaskiya.
Har yanzu ba a gyara ba.
Su 'yan Rufa'i ga sunan ni gar da gar ya sani. Waye suka ɗaga shi? Su Atikun ne. Su Ribadu waye suka ɗaga su? Su Atikun ne suka ɗaga shi.
Eh, amma ai suna
Amma sun musu, sun mai yanzu yau in ka ce musu abin nan suna faɗa da shi. Saboda me suke faɗa da shi? Sun kwammace su koma Sun kwammace su je su bautawa wani kabila, suna ƙarƙashin su, suna yasa yasa yana musu abin da yake so, amma ba wai domin a ba ci gaban arewa ba.
Bambancin siyasa.
Ana maganan ci gaban arewa, ana maganan a masu halayya irin na su Sardauna, a yadda za a yi a haɗu a da gina ƙasa.
Dole ka yi ma wani yayi.
Ai shi Atiku ɗan gidan Umaru Musa Yar'adua ne, Shehu Musa Yar'adua.
Shehu Musa, eh.
Me yasa bai yada gidan ba inda yana da butulci?
Har yanzu yana
Har yanzu yana ɗauki, kuma kullum zai gaya maka cewa shi Umaru ne ya tarbiyyantar da shi akan siyasa, saboda yana da aƙida, yana da kishi, yana da kuma son a ce an ci gaba a hakan.
To honorable, za mu dawo kan wannan batun yadda Atiku zai gyara Najeriya kamar yadda kuke alkawartawa, amma mu koma kan Bola Ahmed Tinubu. Akwai zarge-zarge baya ga wanda shi Honorable Makko ya faɗa, akwai masu cewa ma zai ɗauke birnin tarayya ma zuwa Lagos da makamantansu.
Capital zuwa Lagos.
Sannan a ƙwaryar arewa gaskiya, ko da cikin jihar Yobe da Borno yau aka shiga, sai an ga waɗanda watakila suke da turjiya akan zaɓen shi Bola Ahmed Tinubu.
To ka gani, shi maganganun da kake faɗa, su Atiku da yake magana nan, dukkansu Tinubu ya taimake su.
Da Atiku?
Eh mana.
Har da Atiku?
Atiku da yake neman platform ya nemi shugaban kasa, waye ne ya bashi ACN? Ko? Su wannan su Atiku da yake magana, dukansu kansu suka sani.
Kamar ya?
Kansu idan nasu ne, in su ne ra'ayinsu ne dan nasu, ko ruwa za su fara, ko wuta za su fara, ko me za su yi. Ba magana arewa bane.
Yana maganan ya kawo su irin su Malam Nasiru El-Rufai, ka duba aikin da ya yi a minista a lokacin.
Ba magana arewa bane. Ka tsaya dai. Ka dakata. Malamala, na ji maganganun ka. Shi Atiku nan yaron Yar'Adua ne, kowa ya sani. Yar'Adua ya sa shi ya step down a Abiola a Jos, ko ba haka bane?
Haka ne.
Ko sannan sai kuma Kingibe ya zo wani dabara dai, kasan siyasar dabara ne. Aka je akan cewa za a bashi mataimaki, shi kuma Kingibe shi ma opposition ne, aka kira shi akan cewa ya sauka. Shi kuma da ya zo podium sai ya ce ya yi godiya akan cewa shi ne aka bashi. That is how inda ya wuce kan Atiku ya mana a Jos.
Yanda ya zama kenan.
To now coming to Fourth Republic, ko ba ka ba? Atiku ya yi fada da Obasanjo throughout, ko?
Ƙwarai.
Duk rashin godiyan Allah ne.
Amma tazarce fa zai yi fa na
An yi alkawari cewa kai ka bada ba na third term, tun kamun third term problem nasu tun fi second term, wanda Atiku lokacin Obasanjo yana ta yawo duniya, ya je nan yana ta reconciling because we have problem a lokacin na military suka shigo, aka koma democracy saboda duniya ta karɓe mu.
Sun fara faɗa.
Obasanjo ya ta yawo akan a karɓi a bashi shukan da ake bin mu ma a yafe mana da sauransu, ko? Amma kai magana Atiku, Atiku kan shi yake so. Ka je Yola mana, ku ɗin nan yan Gombe ne, ya kuke irin wannan magana? Hanyar Gombe, Atiku yana vice president lokacin na farkon na shi yake da komai. Daga wannan Gombe ka shiga Yola, wallahi sai ka yi tausaya motanka, sai ka tausaya a motar ka cewa wannan motan saboda
Tafiyar awa 2 amma sai an yi awa 5.
Kun sani duka, ko? Bayan haka Atiku aka zo ya yi fara da Obasanjo, maganar Obasanjo na third term, ko? Ya nemi inda zai je platform da ya tashi, Tinubu ya gudu, Tinubu ya bashi ACN da shi da Ribadu, dukan sun tashi under that platform. Haka ya taimaka mishi, inda wani zai bashi ne. To bar wannan, lokacin da aka zo 1990 19 2014-15 election, ko? A primary convention a nan Abuja, form ɗaya kawai PDP ta buga, kun manta? Form ɗaya ne na presidential. Abin da ya sa mutanen mu yan arewa suka ce kai, ƙarya kuke, ba mu yarda ba, ton namu ne. Kuma bayan haka ku je ku ci form ɗaya. A lokacin su Adamu Ciroma suna da organization na Arewa Elders Forum, ko? Suka ce sun yi selecting Atiku as their candidate, aka turo. Amma da aka zo printing, lokacin Amadu Mu'azu shine chairman na PDP, ko?
Party.
Form ɗaya aka yi, shi ya sa APC aka daga nan sai suka yi decamp, suka tafi suka yi forming new PDP.
PDP.
The same mutane ne, ba su Atiku ba. Shi ɗebo wannan mutanen suka je suka haɗu, ko? Duk kan shi ne. Da aka je ya tashi primary a Lagos, ka zo partin da an yi alkawari cewa 'yan arewa ku ne za ku tashi, aka ba su dama: Buhari, Kwankwaso, Atiku, waye kuma again?
Sam.
Sam Ndo Isa, sai kuma Okorocha, ko? But the agreement is that arewa ne za a ba su mulki, saboda dalilin da ya sa arewa suka bar PDP kenan. Dalilin da ya sa muka ki PDP saboda Yar'Adua ya mutu da sauran shekarunmu, kuma bai gama second term nashi ba. An kawo Goodluck. Goodluck an yi alkawari da shi zai yi karasa kuma ya ɗaura ɗaya, shi kenan.
zai ƙara
Ya ce idan shekara 6n nan bai yin da ya yi ba, ko shekara 1000 aka bashi ba zai ba. Da bakinsa ya faɗa. Ana shiga sai mutanen suka fara a kai ƙaryan banza, ƙaryan banza.
Gara ka zarce.
Aka je kotu, aka je ina, a zarce. Shine abin da ya kawo problem na PDP. Daga nan sai suka ce to, the North has the political hegemony, board na arewa ne. So the worst thing is that insecurity ya ci gaba, idan sun mutu mu ga ta zaɓe, ko? Now bari in gaya maka, sai zuwa wani gaba muna cewa mu ne muka fi yawa ba, akwai shekarun da za mu samu generational gap wanda aka kashe su a su Boko Haram da sauransu nan.
Ba a mai da gurbin su.
Sa'anninmu da ba su za su zo su girma su yara da su babu su, za ka samu wani gap.
Sai an same shi, zai zo a cikin record.
Sai sa ku ta auren masu a ƙara huɗu matan kana.
Ko mata na uku ne, bai zo enough ko?
To, Honorable Mako, ka dai ji wasu batutuwa da ya ɗauko na yadda PDP ta kasara Najeriya. Kai yanzu dai mu bar wancan, ka gamsu cewa Atiku kansa ya sani kuma zai gyara Najeriya a yanzu halin da
Bai yiwuwa. Bai yiwuwa ka ce Atiku kansa ya sani. A lokacin da yake maganan cewa wai 2015, 20, 1999 zuwa 2004 ko wanda suke farkon mulki, ai da san mutanen da ya ɗauko, shi yasa na ce maka mutanen mu na arewa munafukai ne. Munafurcin mutumin arewa sai shi. In ba mu gyara ba haka, munafurcin mu dodo ne zai cinye mu, muna ji muna gani.
Amma inda kuke zaton kuma ƙuri'un da PDP za ta iya cin zaɓe kenan daga yankin
A wannan ina gaya maka wai ba wai a halayyan siyasa ba, a halayyan gaskiya nake gaya maka. Kuma kowa ya sani, dole mu gyara. A lokacin da yake magana Atiku, Atiku yana heading economic committee as a vice president, yana abubuwa, but he doesn't have the ultimate power na abin da zai daidai gwargwado abin da aka ba shi.
Amma daidai gwargwado dai yana da shi wanda za a iya hanya dai daga nan zuwa Adamawa
Najeriya ba.
A'a.
misali.
Bari in gaya maka wani abu da don kana heading economic team, kana zama kana fake meeting da su, does not mean kana da approval na FEC.
To, sai ka kai wa shugaban ƙasa.
cewa sai Ka sai shugaban kasa ya yadda ka ba da approval. Bai yiwuwa wai don kana vice president ko kana deputy governor ya ce maka ka je kai abin nan, wai ka je kai approving din abu.
Kamfanin duka Najeriya nan gaba ɗaya wa siya.
Kana da limit din abin da za ka yi approving.
Amma an yi masa approving har ya kawo irin Rufai, ya kawo irin su Nuhu Ribadu, ya kawo
Constitutional right. A'a.
Kamfani nawa ya sayar a Najeriya na makansa?
Wannan ai abin da ya kawo mutanen da za su yake ganin za su tallafa wa ƙasa ne da arewa a ci gaba. Dalilin da yasa ya kawo su kenan. Abin da yasa ya kawo su, yana ganin su ne za su tallafa wa arewan a ci gaba da ƙasar Najeriya gaba ki ɗaya. Dalilin da yasa ya tsinto su ya kawo su. Kuma in yana magana haka, Osinbajo shi ma IVP ne ko?
Eh.
Ka taba ji an ce VP ya yi approving din aikin titi daga Ogbomoso zuwa Ibadan ko daga Ibadan zuwa Lagos?
Amma zai bi sawu.
He can recommend now.
Ka taba ji?
Eh, a sai dai yayi recommend.
Ko ka sai dai ya je ya yi lobby in ana yin shi kenan. Amma shi ya faɗa, Obasanjo na faɗa da Atiku suna faɗa.
Da yaushe?
Me dalilin faɗan su?
Farko duka gaba ɗaya ba shi gwamnati.
Da san mutanenmu na arewan su suka shiga suka penetrating, suka bata tafiya. Ai ya so ya dropping din shi a second time. Lokacin da ya so ya dropping din shi a second time, ya ga cewa Atiku yana da ground din da in ya tsaya a tsaye kafarsa zai kada shi. He has no option. Sadda ya zo ya durkusa ya roƙi Atiku, "Ka yi haƙuri, ka min gafara, mu tafi tare, in na gama zan baka."
Kuma ya zo bai bada ba.
Da aka gama bai ba'i. Third time din da ya so ya yi, da a ce Atiku da Atiku bai tsaya ya yi fighting din shi a third time ba, da har yanzu na Paul Biya ne, da har yanzu yana ya canza constitution din, yana nan akai, don tsarin tunaninsa kenan, don daman kasa abokin Paul Biya ne.
Kaji ko? Kanshi kenan ma. Ka gani ko? Ba ba shi ba, kanshi.
Burinsa daman in ya je third time ya canza constitution kawai ya zama lifetime president.
To, duk ana zaune ana kallon.
Kakkamanta sanadiyan haka da Atiku ne da Yari Gandi na Sokoto, su kaɗai ne suka rinka taka Obasanjo birki a lokacin nan. Sanadiyan yana so ya kashe Yari Gandi, sanadiyan da ya kashe sarkin musulmi kenan a lokacin.
A wannan zargi ne mutane su
Wa zargi ai babu wanda bai sani ba.
Honorable Mako, muna
Shi yasa mu muna da tunani, muna da kuma yaƙinin, kuma mun san abin da ya kamata Najeriya ya kamata ko mutanen arewa mu farga mu san menene ya cancance mu.
To, muna godiya. Ina ga watakila da ya kamata mu ba da rabin minti ne, Kaftin, a rufe wannan abin nan, rabin minti, sakan 30. Maganan ka na ƙarshe shi ma ya yi, sai mu.
To, Najeriya dai ya kamata mu gane, kuma arewa mu gane, APC ya kamata mu yi, don saboda abin da ake ciki a gaban nan shine zai fi da mafita. Kuma muna tsammani in Allah da za su ci, saboda yawan jama'a gashi ko ina ana ta Campaign, ana ta kaddi campaign da sauransu.
Ana karɓa.
Kaga ya nuna cewa we are moving forward.
To, Honorable Bako, cikin sakan 30.
To, alhamdulillah, mutanen Najeriya dai ba wai sai an ce musu su zaɓi ga wanda za su zaɓa ba. Al'ummar Najeriya sun san wanda ya kamata su zaɓa, sun san cancanta, sun san wanda ya dace. Sun gani, sun gani a gidansu, sun gani a gabansu, sun gani a ko'ina. Ya kamata mutanen Najeriya ku farga, ku tashi, ku san menene ya kamata yi. Allah ya wa mana albarka, Allah ya nuna mana zaɓe lafiya.
Amin. To, malamai, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da kuka ba mu. Masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan shiri da wannan tattaunawa da muka karɓi baki mu biyu a wannan yammaci, inda ko muka tattauna akan manyan manufofin waɗannan jam'iyyu na APC da PDP, inda Captain Umar J Yahaya ya yi mana bayani ta ɓangaren APC da kuma shi Honorable Aminu Mako wanda ta ɓangaren PDP ya mana bayanai. To, kamar yadda a Hausawa kan ce, kukan kurciya dai jawabi ne, sannan kuma a mai hankali shi kan gane. To, su dai sun yi iya ƙoƙarin su, sai kuma mun bar muku hukunci ku da ke kallon mu. Da fatan shirin ya kayatar da ku, ya ilmantar, har ma ta wani ɓangare ya nishaɗantar da ku. To, duka duka a nan aka wato za mu jalin zamun shirin kamar yadda aka ɗibarwa shirin lokaci, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci ku tare mu don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin su bakin namu na wannan yammaci da kuma Mr. Alex da Hassan Suleiman wanda suka naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Jarar wanda ya sada mu da ku kai tsaye a daidai wannan gabani, Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya masu.